Dole fa mu ci gindi, dole mu ci bura. Dole a sha nono, dole kuma namiji ne za a mai ji daɗi. Kuma sannan kuma za mu gaya muku ko ba ku da kunya. Wallahi maza ba ku da kunya ko kaɗan. Mun san me yasa ce ba ku da kunya? Ba rashin kunya ko na iskanci ko na abu. Namiji bai da kunya faɗa abin da yake so. Mu ko mata muna da kawaici. Mace aka ce mata yanzu zaki namiji ya ce, "To me kike so in miki ji daɗi?" Sai kiga ta ce, "To ni sai na faɗa maka?" Kaji? Kaji wannan kalmai? Namiji tambaye ki me yake so to in miki wanda ki ji daɗi ke ma a matsayin ki na matata. Sai dan ce, "To kai ni sai na faɗa? Kai dai kawai ka san." Saboda me? A cikin jinin mu yake wannan behaviors ɗin na mace. Amma kai da karan kanka, for your own, za ka yi notice me take so. A cikin mata kashi 50, 25 suna so a sha musu nono idan kana cin su. Dan ko ni abin na mun daɗi. In ga ana ci ana shan mun nono, za ka ido na har wani ƙaƙƙafewa yake. Sannan ina so in ji namiji na ci na, hannun shi na ƙasan ɗuwawu na tallabo ne ya ɗagu da kyau. Abin da na mun siga, yana mun da, yana mun zuma, yana mun honey. Sannan cikin kashi 25 ce muku sun fi son shan nono. Cikin kashi 5 na wancan 20 ɗin sun fi son a musu nono ɗuwawu. Cikin kuma kashi 10 da ya rage sun fi so ka tsaya ka tashi ka ɗaga musu ƙafafuwan sama ka dinga cin su. Cikin kashi 5 da ya rage, sun fi so kana cin su ka kwanta kansu ne, amma ka tashi ka duka hannunka da ƙafafuwanka kamar kana press up, kana zungura musu bura ciki. Kuma ta fi so kana shan mata baki, kana shan kunne, kana sha mun za su ringa sosa mata kai yana kashe mata jiki. To a cikin wa'innan abubuwan ya kamata ka san me matarka take so. Ka sha mata gindi, matarka ce ai. Saboda shi ne ma ke da garanti ka sha gindin matarka ta aure. Saboda ita ce matarka ta sunna. Saboda me? Ita ta tsaftarta. Amma nawa ta sha turare, ta sha abubuwa, kana yanke haƙora. Me yake so in miki? Ai duk abin da ke so zan miki saboda in sa ka ji wani abu. Kin ji wani abu mamaki, wai ina so in miki dan in same ki, ka same ta a gidan uwarwa. Ka aure ta mana kana so. Ke kuma wawuya olodo. Kina yanke haƙora. To wallahi ni dai gaskiya sai ka sha ni. Sai kike kawo min gindi kan mai shan rake. Ya sa miki haƙora zaƙo zaƙo. Ba ku iya shan gindi ba maza. Ba ku iya shan gindi ba. Gindi ba a sa mishi ba baki. Halcin na ake sakawa. Wai an zo gurin. Sa kaɗa mata shi da halcin ka. In ma bai maka ba, wannan hannun na guda biyun nan, manuniya da na tsakiyan nan, wallahi in ka iya ka samu yanzu, bari mu maka basali daga yanzu nan ma in kana majina, ka samu bakin fulo inda yake da tsinin nan, inda yake da tsinin nan. To a haka ɗan gindin mace ke can ɗan leɓatu leɓatun nan, ka sa wani tsana guda ka karkaɗa shi haka, kana karkaɗa shi haka kamar kana goge abu. To ka mata haka a gindin ta, ka ga yadda mace ta ga maka fitsari da ruwa na fita na bala'i. Wallahi in ka suka ji na hauka ce mana miji sai mutum da iya wannan abu ko baka sha mun nono ba, in ga kana karkaɗa mun saman hannu, ko baka sa harshen ka sa na karkaɗa mun, ina babba ina sikewa ina wani ciza. In bai wasa wai ka ji na wanke ka da ruwaye. Wallahi har fitsari mace sai ta maka, ka ji katifan ku sharkaf. Sani in za a ma wannan harkan bana hawa katifa, ƙasa nake komawa. In za ka awa 2 kana ci na bana gajiya. To haka don haka sai ku san abin da mata suke so. Wallahi ku dage, ku saki damtse. Hanyoyin cin gindi fa da yawa. Wallahi hanyoyin cin gindi da yawa. Wallahi dan haka sai kun dage maza. Yawwa, ku dage ku ci gindi yadda ya kamata. Mata ba ku iya shan bura ba, na dawo kanku. Amma Bilkisu na ma tana zan yi wannan topic ɗin yanzu. Mata ba ku iya shan bura ba. Ya ake shan bura? Ha ha ha, ba haka ba ne. In da kake buɗe bakin ki haka ki ci tuwo, a'a, akan halci zaki ɗora mishi bura. Akan halci za ku ɗora mishi buran.
Kina yi ya wuce maƙoshinki ne, ba kina danna min shi da haƙora ko ki saka min bakin bayan haƙoran ki ba haka. Haka a halcinki. Ha ha ha, kina tura kanki, kina tura kanki. To bakin kenan kaman gindi ne, san ki sani. Balle kin dan gama dan shan tomtom ki mai sucking. Jadurun kwa kin iya sucking. Ba namiji kafin ciki in kin iya sucking, kafin namiji ciki wallahi sai ya zubar da ruwa. In bai sai san kafin inda kin iya sucking, to kafin namijin mijinki ya ciki ma ko sauran ki ya ciki, to in gaya miki kin zubar da ruwa galan galan. Ni na sha amma namiji sucking kafin ya ci ne ya kawo. Kuma duk ƙwarewa na akwai wanda ya fi ni ba. Duk ƙwarewa ta akwai wacce ya fi ni, akwai kuma wanda ya fi ni, akwai wacce ta fi ni. Don haka wallahi mace Allah ya baka mace 'yar duniya, 'yar bariki. Take ma komi, to ka shi wayewa ne, ka riƙe abin ka gangan. Idan in ka sake wallahi sai ka cije hannu. Na rantse da Allah sai ka cije hannu. So ka zama baho, ka zama loser. Dan kullum ina ganin da ni namiji ne da an yi cakwakiya. Wallahi. Ga yadda zan sha mace. Ah! Sisi condemn sunan wannan abu. Sisi condemn sunan wannan ƙarshen laifi. Saboda zan tsotse ki in shanye ki. Ba kyau. Ta, zan tashi yanzu zan tafi shago. So ya kamata na leƙa, na yi tafiya na dawo ban je ba. Ya kamata in tashi in ga abubuwan da suke wakana. Yawwa, za mu fara yin shayin goruba, za mu fara yin shayin na tsimin itace na maza. Duk flask ɗaya 15. Muna cikin garin Abuja. Ga mai so zai iya mana magana a mai kwatance ya zo ya sha shayi. Shayi ne mai daɗi na tsimin itace wanda ka sha shi ka samu kamar flask biyu ka sha sai ka yi gumi. Gumi zaki ji kana yi saboda saya kayan sanyi ne ciki wadatattu da ainihin zuma mu mai daɗi da muke ɗigawa. Akwai na bazan ƙwaila, akwai na zuma. Ku zo ku sha shayi fa in ba kuna ruwa, ruwan kusa da bakin kada ina gaya muku. Kullum ƙara ka abubuwa muke, muna ƙoƙarin buɗe branch ɗinmu a Kano. 'Yan Kano za ku iya ba mu gudunmawar ku, ku tallafa mana mu ma don mu zo mu ƙara buɗe branch ɗinmu a nan Kano insha Allah. 'Yan uwa da abokan arziki, ina muku godiya da gudunmawar da kuke bani. Ehem, akwai wanda ya tura min saƙo, ba ran faɗi komai ba, amma ya min kyauta hasali gaskiya na ji daɗi sosai. Ya min kyauta kuma ce min ba zai faɗa min sunan shi, amma ce duk wani shiri da na ɗora ya ce yana bi. To don Allah zan yi voice biyu. Na ji ko ma waye kar ya gaya min ɗin. Ya ce shi ba zai gaya min komai ba. Ya tura min ainihin to ya tura min da kuɗi gaskiya. Kuma ba wai kuɗi kuɗi muna kuɗi ba, muna kuɗi kuɗi ne at least wanda zan yi kusan 25% da wani hidima na na shagona. Na gode, na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara rufa asiri, Allah ya ƙara buɗi. Sannan da suke encouraging na ɓangaren abubuwa da dama dai I don't have to say it, ba sai na faɗi ba. Amma wannan saboda nayi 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 ya gaya min ko waye yaƙi. Shi sa na ta wannan daman da ya ce duk shi na ɗora, duk shin da na ɗora yana bibiya. Don haka na gode, na gode, Allah ya saka. Ya ce sai ya shekara in ba irga tun daga yau, amma don da ya wata 7 da tura kuɗin zai bayyana. Zai zo har shago ya gaishe ni. To shi kenan, na gode, na gode, Allah saka, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya ƙara rufa asiri. Muna godiya sosai. Sai mu haɗa sabon shirin.